Assalamu alaikum, za mu have a discussion yanzu da on Qibla FM. Don inda kuke sauraron mu, ina ce muku welcome. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Za mu faɗi gaskiya fa, gaskiya. Wasu suna buga internal politics. A mutum kana kallo left, kai kallo right, she ka sa tsakiyar nan ka maintain kuma ka faɗi gaskiya duk lokacin da za ka yi maganan nan. That's the right approach. Da mun zo mu faɗi gaskiya nan yanzu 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 nan on Qibla FM. Ka kira brothers and sisters, ka ga musu muna live on Qibla FM. Za mu faffasa maganan nan yanda yake, mu move on. Komin dacin shi, she mun faffasa, she mun faɗi yanzu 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 nan. Let's go. All right. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Brilliant. Kamar da na gaya muku, gaskiya ɗaya ne, kuma duk lokacin da yake ka faɗi gaskiyan shi kai free, kana feel good. Amma ka sauran zaka ta wani kame kame, kana kan ka struggle, ka ji wuya cikin ko menene zaka yi. Akwai wani ƙungiyar da ake kira Ashabul Kahf. Ashabul Kahf ba wato wannan matasan da ke cikin Alkur'anin da aka yi su zamanin da da na ba su ba ne, amma wasu ne da yake sun group suna son su yi kwakwayo irin wannan tafiyan nan daga Kano State, Nigeria, ƙarƙashin jagoranci na a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibn Sheikh Nasiru Kabara, yana Kano, Nigeria. Ina ce dukan ku kun san current situation da shi Sheikh Jabbar yake ciki. Na ce yana deal da wani court case. Kuma da ya tafi wannan kurkukun ya bar very strong organization wanda yake one of the largest in ya zo cikin sha'anin musulunci in Nigeria. Abin da ya bari kenan. Sa'annan tsakanin kuma mutanen da yake ya bar su kuma suna nan from jihar daban-daban daban-daban, sun fito kabilu daban-daban daban-daban, ideology su, tunaninsu daban-daban daban-daban, amma shi kawo su together wuri ɗaya. Amma obviously lokacin da aka kashe kurkuku na har yanzu nan, tun lokacin da ya tafi kurkuku, kana gan cracks, kana gan wato internal conflict, fadace-fadace, kana gan ana throw allegations against each other, ana wulge ma mutane maganganu junansu, suna sassake ma junansu. So da yawa kuma in ka ji wasu abubuwan da yake suna jejjefa ma junansu, kada kanka ka san kaman yana da asali years ago, amma baka ganewa yaushe abin ya tashi, me yasa ya tashi, you don't know. To irin wannan abubuwan duka, we don't care, ba ruwanmu. Amma duk lokacin da yake in ana magana relating to anything, abin da ke gabanka kan shi za ka saya ka yanke hukunci, ka ba da naka ra'ayi. Sa'an nan kuma wani hujja ya zo mai ƙarfin da ya fi wannan kuma, ka accept wannan hujjan nan, shi ka sake wanda yake yana da weak, kasira kenan. Amma kar ka zama wanda yake za ka take position ko stand duk lokacin da aka maka abin ya kasance kaman ba gaskiya ba ne, shi kana sai na kana insist, ka bace, eh, ka bace in kai wannan abin nan. To karara sha'anin nan za kamar siyasa na cikin abin da yasa suke ma junansu wani maganganu da wasu furuci. Politics ne, siyasa, wasu na neman suna, wasu na neman position, etc. Shi ne abin nan. Kuma babu wani ɓangare ɗaya cikin waɗanda suke wannan wato internal fadan nan da za su ce kamar su ba su da fault, ko a su a wancan ɓangare kawai ne suke da matsalan duka, ko wani kawai suke da, a'a, babu wannan abin nan. In ka auna abin nan da idanu, wato clear vision, kuma da hankali wanda ke da sound, ka san kaman both sides, kowane section cikin wanda suke wannan farace-faracen nan suna da interest, suna da interest. Ko miya suke son su deny is up to them to deny, amma duk adili ya san kamar suna da interest.
Suna da interest, akwai abin da ke pushing su yi. Amma we don't care, mu ba ruwanmu. Duk lokacin da aka wani magana kan Kibla FM, shi ya zamana kaman an yi an ba da wani ra'ayi kan wani maganan da a ganin ka ba haka nan ba ne, ko a kana gan kaman ba kawo wasu gaskiyan ba. To kagan kai kar ka damu, kar ka shiga wani batanci, samo Kibla FM a kawo ka, ka zo ka warware maganan nan da gaske ɓangaren ka, ba da she ka so ma cin wani mutunci ko wani zage-zage ba. A'a, ba ka need wannan abin nan sannan a ce maka bismillah, menene gaskiyar maganan na ɓangaren ka. Ba ka need wannan abin nan. Inda wasu suke kuskure kenan, ba ka need wannan approaching. Wanda ya zo ya faɗi wani maganan da kai kake gan ba haka ba ne ko ba gaskiya ba ne, da kuma kake gan kamar an ba shi dama ya maganan, be ko dala ɗaya ba wanda ke karɓa shi ya biya. Haka kai kuma in za ka yi magana ba ka biya ko $1, 1 cent ba ka biya. To nan kayan kaman kuna da equal footing kenan. Kaka bari wani abu ya deceive ka kaman kai na you don't belong ko you not welcome. Ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya baka wannan impression nan ba gaskiya ba ne. Ina ce akwai wani wasu mutane in aka yi tattaunawa, she zamana kaman cikin kai fahimtanka, in ka faɗi wani abu sai maganan nan ya taba wani da yake kila su da mai shin suna fada, shi kaga sun soma tuma, suna murna, suna jin daɗi, suna murna. Kaga nan siyasa kenan fa. Abin da zai bar mai shi ji daɗi ne ka taba wani da yake kila shi da mai shi suna fada, shi kenan jin daɗin shi kenan. Ka Brother Fuad, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baka yawanci rai, Allah ya maka kaza. To wangan ga duka na ga maka, ka kare zan je sai tuwo da shi ne ci ne ko miya zan je sai da shi. Wannan duka addu'a ne na munafunci, ni ban so, ban buƙata. Ina dai ji ne wani lokaci na ga daman ce amin amin, amma ni come on, na san games da ke ciki da siyasan da ke ciki. In za ka saura kana bin wannan abin nan, za ka samu wani mugu mutum da yake ya gina maka wani rami ka zo ka faɗi ciki. Shi zai kai hakan waya yana ce maka Allah kiyaye ka, Allah baka yawanci rai, kai kai ba irin ka. Karya ne wannan abin nan. Ka play, in ka chase wannan abin nan, ka fall, ka ta fafada cikin wato traps. Yasa I don't ni ban pay attention to those things. Amma in zan ba da ra'ayi na kuma na ba da ra'ayi na yadda nike da shi, kamar yadda ka kuma kake da ra'ayinka. Ni ba wani malamin da ke riƙe da makulli ra'ayi na fau ra'ayina. Ba wani malamin duniya da ke riƙe da wannan makullin da ni zan ba da ra'ayina, what I think, abin da nike gani. Ni independently nike auna magana na, in faɗi magana na. Kowa na yin nashi haka na, at least wanda yake ka san kaman kana da wannan right da kana da wannan, ka yi the same thing. Isa ba wani abu ne da yake uniquely ni kawai ke yi ba. No, in ka kuma kana ka understand right ka, ka san kaman kana da wannan right ka kuma ka aiki da wannan approaching nan, ka yaki da shi. Amma ko wasu na nan su daɗin su ne an ka faɗi magana ko inda ba niyan ka ya tafi ba, mai shi ya lauye ya doko shi wurin nan, ya zo yana pretend as though kana supporting shi against somebody, ka bring someone down. Wani abin da ni ban san me yasa wasu suke haka nan kuma bai da kyau. I don't know, ban san abin da yasa suke haka nan ba. Abu ne da yake bai da kyau. Maybe ka ba da taking ka on an issue today, abin da ke gaban ka yanzu ga shi ka faɗi ta, amma abin da zai biyo gobe shi bai zo ba. In ya zo shi ka yi magana kan shi. Amma wani na yana son kullum in dai wani ya yi tuntube ɗaya, in ka faɗi magana kan shi, to ka make wurin nan, ka ta kowane irin magana ko da ba gaskiya ba ne, ka make kan mai shi nan ka ce gaskiya ne, ka saura wurin nan. Ai wannan kuma ba adalci ba ne. Akwai wanda yake ƙoƙarin suna son irin wannan styling nan, kuma wannan styling nan in ka doki ka yi aiki da shi, kana tafiya da shi, za ka yi tafiya ne da ido ɗaya, ido ɗaya za ka yi tafiya da shi. To ni ban da interest cikin wannan abin nan. Shi yasa waɗanda kuke buga politics, kowane irin ƙungiya ne, ku buga politics ku, amma kaka jawo mutane su sa cikin wannan politics nan. Kaka je ka faɗi wani abun da yake ba haka nan ba ne.
Abin da ke da difficulty ne, so da yawa wasu nan suna da wani impression a zo kaman sai machine in aka faɗi magana bai da anyan da zai zo ya wanke kanshi ko ya fada ɓangaren shi. Ka ga she mai shi bi wani anya daban, anyan da ya bi nan kuma na bai kawo wannan understanding na ce kama, "Hey, listen, me ke bakinka?" Ya kamata mutum ka kwanta da hankalinka, ka zo ka faɗi abin da yake gaskiyan da kama kasan cikin lamarin nan, sai a ji a auna. In dai ya kasance fahimtar da wato wani ya yi kafin maganan kan nan ba haka nan ba ne, sha janye, ba da cin mutunci ba, ba zage-zage ba. Tafiyan na adalci haka ake yin shi. Amma abin da kuma ban so ne shine in mutum ka ba da wani opinion, shirin kamar lokacin nan waɗanda suke fada da wani kuma za su samu interest, kamar bari su zo su tanye ka ka bisa mai shi gaba ɗaya. Wannan kuma shetanci ne, ban so wannan abin nan. In na gairi wannan alaman nan ina magana, dole ne na yi magana. In ban ci na faɗi wani abu, domin ina ga kamar wani abu ne da yake munafunci na ciki. Domin na son kafin irin wannan abun ya faru, in kana riƙe da wani hujja wanda yake an sa mutane cikin duhu da yake annunka, ba she an taba wani sannan zaka ce kana da wani hujja a kan me shi aje ba. In ka yi wannan abin na kai munafuki ne, kai kuma kai niyan wannan ranan nan ne. In dai kana son hujjan da ke hannunka nan ya zama hujja mai amfani, to ba sai ka jira an samu wani matsala ba, fito da wannan abin nan tun farko, a gyara wannan matsalan nan tun farkon nan. Nan kake gane wa ke tattara hujja hannun shi domin a yi gyare-gyare da shi, wa ke kuma tattara hujjoji domin ya yaki against wani gobe. Kana gane wa cikin wannan behavior. Wannan gaskiya muke faɗi muku on Cable FM nan, gaskiya ɗaya ne. Kai ka gan matsala cikin abu, abin na batawa, kana da hujjojin na aje. Ba ka zo ka yi magana ka abin ka fito da wannan hujjojin domin a gyara ba. Amma na nan tafiya, in wani da wani suka samu fada, ɓangaren da kake so ne sai ka fito ka ce, ha, ina ta tara abubuwa, ina da abubuwa kan shi, ku zo gashi nan, ce mishi kaza, tambaye shi kaza, nan a yayi kaza, nan ganga kuma yayi kaza. To lokacin nan duka wanga alaman munafiki kenan fa. Alaman munafiki ne, ko kake yi ko wa ke yi, wanda ka san shi na yi wannan abu duka alaman munafiki ne. Domin inda ba wannan shetanci bai tashi ba, bai fitowa da abin da yake zai taimaka a wanke sha'anin nan kenan, bai fitowa da shi. Amma interesting shi ne wanda ya yi niyan shi tarkon shi nan, me shi ya faɗi cikin ruwan zafin nan, to bari a dafa me shi gaba ɗaya. To irin wannan approach na ni view na munafunci ne. Kuma ko kana da ko abin da ka fito da shi na yana da kyau, za bari a fahimce abin da ake deal da shi na. At the same time kuma ina maka kallon munafuki wanda yake kana da wani niyya kuma daban. In ba ka timing nan da kake zuwa ka yi abin kan nan yana contribute to wato motives da kake da shi, yana gwada wannan motives nan. Timing kan nan yana gwada wannan motives nan. In timing kan nan in yayi so neutral, ba wannan abin na sha ce kaman kai kana neman a magance abin da saurin shi sa ka fito da shi. Ina nan ne kaman ka samu wani shirye-shiryen da wasu suka yi, za su yi ma wani tarko wanda yake tarko na kila zai rasa rayuwar shi. Example, sai ka samu wannan planning nan, sai ba ka faɗi komai ba, sai ana nan kuma sai abin ya faru, sai ka fito da wannan planning nan. Ani na samu maganan nan tun last year, ga abin da za a yi. Duba, zan tura maka audio yanzu nan, gashi nan, zan tura maka screenshot ga gashi nan. Duka amfanin shi yawan shi nawa ne? Amfanin shi yawan shi nawa ne yanzu? Da aka ka ji wannan abin nan farko tun abin bai zama matsala ba, me ya hana ka fitowa da shi? Me ana ka zo ka ce ka san da zaman wannan tarko? Me ana ka zo ka ce kamar an niyyar zalunci, za a aikata wannan zalunci, ga yanda suke son su yi shi domin a tare wannan abin nan? Amma she kun jira an yi abin nan, da yake kai wanda kake tarko kake neman shi nan bai shiga cikin abin ba, sannan shi sa kana riƙe da wannan abin hannunka. Sai dai lokacin da yake ka fito da shi kana son ka nuna gwaninta, amma dai it's too late, it's too late. To irin wannan siyasa, politics ne ya yi deep cikin abin da muke ji tsakanin some of the brothers da suke cikin Ashabul Kahf, suke wurga ma each other. It's unbelievable. Abin yana da ban kunya. Yanzu Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shugaban ƙungiyar nan, yana kurkuku, shekara ɗaya ke gana kurkuku. Wasu cikin kungiyan kuma yanzu idanunsu ya fita, ya fita kan wasu da suka kulla wannan sharri da zalunci kan malamin da yanzu suna dokan lokutansu suna tattara abubuwa a kan junansu domin su ta yakan junansu. Wanga ya burga ma wani nan, wanda ya tashi da safe, duk wanda ka gan shi yana da annu cikin makirci da sauran shi na. Akwai wanda yake yanzu ga ba ta su suke ba, internally yana duba, wato ana wurga internal shot ne, which is wrong. Wani da yake in ka duba definitely ya yi counterproductive, bai help the main goal da yake yana gabansu, shine su wato samu justice at the court, ya su Sheikh Abdul Jabbar ya kuma back to his family and also loved ones. Sun kai ka tattara kayayyakin da yake za ka yi yaƙin da shi, she kana use yanzu ga almost 80% kayayyakin yaƙin na suna wulgawa cikin tsakanin su ne suke wulgawa yanzu. 20% ne kawai ake jefawa ma wanda suka yi zalunci na yanzu. Kaga abin ya sake, 20% suke jefawa ma waɗanda suka zalunci Sheikh Dr. Abdul Jabbar, amma 80%, kai kusan 90% kayayyakin yaƙin da suka tattara yanzu suna jefawa ne cikin tsakaninsu suke jefawa, internal suke jefa ma junansu. Wani ina tattara abubuwa kanka, na je in gaya ma wato Sheikh Abdul Jabbar ya yi magana kanka, ya ce kai kaza ne, wanga kuma mun tattara kanku mu kai mu ce e muku kaza, ku kaza ne, ku ne shetanan wanga. Shi yasa yanzu shetanan nan duka, according to wa'anga mutane ɓangarorin nan duka, shetanan na cikin su da kansu suke fawo, ba wani shetani waje kuma kenan. Don kaji suna fadace-fadace, suna zage-zagen junansu da bakar magana ga kan junansu, suna cewa za su kai karan junansu ne, su je su ce kaman wa'anga kaza su yi kaza, wa'anga kaza. Yanzu aka tafi ni Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ba zuwa mishi da wani suna wato Dr. Muhammad Tahir Baba Impossible, ko a zuwa ce kaman wato Ganduje, ko a zuwa ce cikin da wanda yake suna da hannu cikin abin da ya kai kurkuku, ba zuwa da sunayen su wuri na zai wani magana. Sunaye members in Ashabul Kahf nan zalla ke zuwa kawo karan su wurin nan, wanga su yi kaza in suka wuce, wanga kuma su zo su ma su yi kaza in suka wuce. Shi yasa yanzu ga kowane ɓangare ya zo shi ya ce shedani da cikin su yake, ga ɓangaren da yake cikin kungiyan guda guda. Shi yasa nan kaga su yanzu ga sun ba su neman shaidani wani wuri ko ina kuma sai cikin kungiyan nan guda gudan ciki. Siyasa kenan, politics, politics. Amma sun manta kaman su dukan sunna suna da wani one goal da ke gabansu, shine freedom, justice for Sheikh Dr. Abdul Jabbar. In za ka bi wannan kuma anyan freedom and justice nan, ya kamata ka zama very tolerant, ka zama mutum da yake kunninka biyun duka bari ya aiki. Wani rana kila kunnuwanka guda biyun ruwa ya shiga cikin ɗaya, to amma kafin washe gari dai ruwan da ya fita ya soma yana aiki. In ya soma yana aiki, bari shi kuma ya ji maganan nan, kila abin da zai ji nan daban ne da abin da kunnin daman ya ji. Shi yasa aka baka kunnuwa biyu, shi yasa aka baka idanu kuma biyu. In kana ka riƙa wani abu hannunka, shi ka duba hakan ga, shi ka kuma maso da abin ta wannan ɓangare, kuma kana kallon shi ta wannan ɓangaren ga, kuma kana son ka tabbatar idanuwanka biyun na sun gan abu ɗaya ne. Yasa an ka duba nan ka a akan gana gan shi, shi ka maso da shi ta haka, ka gani, shi ka yi shi haka, kana double check on things kenan, kana double check on things kenan.
Haka kuma ne za ka sai wani lemu ne ko wani abu ne, kana son ka yi nazarin lemun, ka doki kana hakan ga da hannunka, kana ka suit kuma ka bar hannun ga kuma tattaba, kana neman ka double check abu kenan, sa'annan ka land at the decision. To sa in wani na da wani ra'ayi daban wanda ya ci karo da naka, listen, ka ji ra'ayin nan, inda mai shi bai zo yana zazzagin ka ba. Problem nan ne wasu da ya ba da ra'ayin shi kawai kan magana, shi ya ka gan kamar mai shi ya yi audio yana zage-zage. Na lura kamar abin ya yi yawa tsakanin su haka nan, suna da sauri wannan approaching. Za ka gan kamar wani na nan yana da good idea, wani abin da yake so ya faɗi, abin nan kuma nan positive ne, ya yi help, ya yi buɗe wani anyan shawaran da yake ya tanye kungiyansu. Amma mai shi in ya zo in minti wato 20 zai yi magana, to ya doki cikin minti 20 nan 18 ya yi zage-zage, ya ci mutuncin mutane, sai ya doki minti ɗayan nan ya fada abu mai kyau nan. Nan kagan ka ba ta abin nan fawo, kuma zai fada abu mai kyau nan kuma ta ƙarshe yake fadiwa. Shi yasa duk wanda ke jin wannan audio da mai shi zai yi na minti daga minti 1 har minti 18 nan ko 19, 19 nan, mai shi banza abu banza banza zalla zai ji. In ba ka yi sa ba, mai shi bai kai minti 20 sai ya kashe audio. Kagan duban da zai maka daban, wurin shi abin da ka faɗin duka shara ne. Domin maganar da ka yi cikin 20 minutes, 19 minutes ka ta maganan cin mutunci da batanci. 1 minute, minti 1, shi ka zo kana magana mai kyau, kana sassake addu'a mai kyau, kana sassake fata alheri mai kyau ta ƙarshe nawa. Amma wa zai zauna ya ji 19 minutes nan duka kana cin mutunci har ya yi haƙuri ya kai ƙarshen nan ya jiri wanga good idea, magana mai kyau da kake faɗuwa ƙarshe nawa? Mutane nawa za su samu wannan haƙuri nan? Ashe nan ya gwada kaman ka soma da magana mai kyau da sauri-sauri wanda zai bar mutane su fahimce ka, ka build strong foundation, sannan ka zo ka criticize ta ƙarshen nan. Amma sha kuka yi shi da other way around, kana criticize farko, sannan ka zo ƙarshe nan kana duka minti 1, 1 minute, kana fatan alheri da magana mai kyau, kana bada shawara mai kyau. Masala na lura kamar suna yawan yi wannan abin nan, mistake, big mistake. Nan muna faɗi muku gaskiya ne, karara ake faɗi muku. Akwai wani abu kuma da yake ya abin magana ya ban dariya kuma ya ban haushi. Ina ce akwai wasu bayin Allah, Ibrahim Warure da kuma Rabiu Zakariya. Wanga bayin Allah sun samu wasu matsaloli. Gaskiya matsala ya suma da kuma Sheikh Lamin ciki. Ya yi magana, Sheikh Lamin ma kafin shi ya yi magana, ina ce ko ya fada wani sunan wani, sai da Rabiu Zakariya ya fada sunan Sheikh Lamin, shi kuma ya zo ba da response. Ni kaina Rabiu Zakariya ya shiga wasu wuraren da yake was negative. Wannan an yi kuma ni kuma ban ro aka na I didn't like it. To bayan wannan kuma ana nana nan Rabiu Zakariya ya samu wani matsala kuma ya taso, ko mu ce wani accusations ya level against Malam Ibrahim Warure. Da ya level wannan accusation, abin kuma shi stretch abin fin da ya kama cool off ne shi tashi kuma. To amma duk da wannan dai maganan da Malam Warure ya faɗi ko abin da position da yake sai kai, an samu an ji shi on Cable FM, no problem. Wanda ya ba saƙon mun bari mai shin kuma ya ba da ra'ayin shi, ya kuma karanta abin da ya faɗi na explanation, no problem. Da yawa sun ji daɗin wannan. Amma sai zamana akwai wani view kuma, wasu kuma da yake suna da wani view, su kuma tunaninsu daban ne. Su kuma nan suna gan wani laifin shi wato Malam Warure nan kadan. To jiya she Suka turo wani bayanin su da suka yi, bayanin kuma gaskiya ya kai to Kibla FM. Da ya kai to Kibla FM, mun zo mun saka kafin mu yi magana kuma al'umma su fada wani abu. Da muka saka abin, mu yi maganganu da dama. To wasu mutane waɗanda yake da bakinsu suna ce su adilai ne, amma ba adilai ba ne. Waɗanda suka yi ƙoƙari na shi wato Malam Warure a ji a duba maganan da yake da shi da standing shi, su kuma suna criticize, wai me yasa aka buga na wayancan? Wannan munafunci ne maganan nan, abin she ban mamaki, me yasa aka saka na wayancan? Gaskiya abin ya ban haushi iri wannan tambayan nan sosai sosai, ya ban haushi. Ba ka da ka tambaye mu irin wannan question nan. In mutum kai ma ni irin wannan question nan, haushi nike ji. In ba ka sani ba, haushi nike ji. Wannan magana tambaya ne na reni ne, na kaskanci ne, especially in dai irin wannan tambayan nan mutum ba ka yi lokacin da aka buga na wani ɓangare ba, amma wani ɓangaren da kake gan kaman wannan wurin na maybe kai da su na you have a problem ko ku ba ku in line, wannan kuna tambaya me yasa aka saka nasu. Wannan munafunci ne. Ban so komi yanda za ka yi magana, in yi dariya, in yi maka wani magana sance, in ya zo lokacin da zan yi magana, zan faɗi maka gaskiya ne, na faɗi maka gaskiya. Wannan alama ne kamar irin wanda suke irin wannan tambayan nan suna cikin siyasan nan, suna cikin wato sections da yake ana da su da suke wannan siyasan nan. Bai da no problem in kuna cikin wannan siyasan nan, amma kai ka sani, ka tuna, ka sani, kar ka manta kamar ni ba ni cikin wannan siyasan nan, ni independent ne, ba ni cikin kowane organization, independent minded person ne. Kisa wanda ya kamata ka yi mishi iri wannan tambayan nan shine waɗanda yake suna cikin wannan siyasan nan, suna ɓangaren da kai ka san kaman su bai kamata su je su buga ba. Amma Kibla FM ba mu cikin wannan abin nan, shi yasa kan kaman mun buga, muka yi magana kai, muka ba da opinion. Wai me yasa ka saka wannan? To yanzu ina ce an saka, duniya kuma sun gan balance, sun gan balance ne. Yanzu an kuka ce kaman ɓangare ɗaya kawai ya cancance a saka kuma a ji su, kuku ba ku kawo ma tafiyanku alkhairi ba yi, domin za ku bari a yi tafiya ne da ido ɗaya ne, ido ɗaya. Amma kuna jin magana, ko da yake maganan nan wato mai shi na criticizing ka ne, yana disagree da ra'ayinka ko wani abin da ka yi, naka ne ka ji maganan nan ka answer to mai shin nan. In mai shi ya baka ruwan sanyi ne, mika mishi ruwan sanyi. In ya baka ruwan zafi ne, ba shi ruwan zafi ya sha. Haka ke yi. In wasu suka ce wai cikin maganan nan ai ya yi ci mutuncin Malam Warure, amma mun zo mun saka. Wannan maganan yara ne, maganan jarirai ne. Da na zo muka saka kan Kibla FM maganan Rabi Zakariya daga Kaduna, cikin wannan audio na ni ya zage ni ayi, ya mini maganan da yake na batanci ne. Ba mu zo mun saka Kibla FM mun ji ba. Ni ban san ciwon kai na abin bai taba ni. Shi yasa kai ku dalilin ku wai cikin magana da muka saka nan mai shi ya zage ko ya yi magana mai zafi akan Malam Warure, shi yasa bai kamata da mu saka ba Kibla FM ba. Ina gaya muku, ina tunasar da ku, da muka sa na Rabiu Zakariya maganan da ya yi ya turo muna Kibla FM, ni an yi magana mai zafi kaina, a mun saka, mun saka. Ni kuma na ji tun farko har ƙarshe duka mun ji. Ni ban san ciwon kaina ba, lokacin bai dame ni ba. Tolerance nan kenan. Amma na ba shi kuma response yanda ya kamata. Amma kaga na yi haƙuri zun da cewa ya wasu maganganun da yake yana criticizing da yake ba fairness ciki, amma na tolerate, na ji duka.
To ku kuma ku develop irin wannan thick skin nan. Ku bar cewa me yasa aka saka na wani, ku bari wannan abin nan. Abin nan yana show weakness, yana show kan mutum baka da ƙarfi, yana send the wrong message. Ka show kaman kana da ƙarfi, kaya ka ji kuma kaya ka answer. Amma in dai kana me yasa ka saka na wani, bai kamata saka na wancan ɓangare ba, kaza, kana checking out, kana gwada kamar you're weak, baka da ƙarfi, baka da ka yi magana, baka ka respond. Weakness ne wannan abin nan, bai da kyau. Muna faɗi muku gaskiyan nan ga on Qibla FM. Gaskiya muke faɗi muku, black and white. Politics ya yi so dirty, filthy, wanda yake wasu suna da interest. Akwai waɗanda yake suna wannan siyasar nan. Hey, believe me, me shi na yi domin leadership, ya samu position, ya samu wato gobe zai yi wani abu, yana da crowd da yake ya yi wani abu da su. Wani na nan kamar yana yin kuma kaman akwai wani position da yake yin kaman ya kamata cire wani a sa shi, shi yasa ya kamata ya nuna shi ƙoƙarin shi, ya nuna ya fi wani ƙoƙari, ya nuna kaza, ya nuna wannan abin, to an sa shi wannan position nan. Wasu tunanin su kenan. Wani kuma na ya kamata ya nuna kaman shi ya fi kashe kuɗin shi cikin abin, ya fi wanga, shi yasa dalilin shi nan an mishi wani favor, a yi kaza. Wani kuma plans shi kenan, intention da yake da shi kenan. Amma wannan mutanen nan kaga interest su kenan fa. Amma ire-iren mu, ni Fuad Umar, ban san Najeriya ba, ban taba zuwa Najeriya ba, ban san Kano ba, ban taba zuwa Kano ba. Me zan je neme wani abu za mu faɗi maka ma da za mu bata maka rai da me za ka hana mu, me za ka ce baka ba mu? Inda kuke mantuwa kenan, ku tashi bacci. Me za mu faɗi maka na gaskiya da zai hana mu wani abu a wurinka? Me za ka ce ka hana mu, baka ba mu? Kudi ne, abinci ne, ruwa ne? I don't but I understand. But I understand. I don't get it. Amma gaskiya kamata in mutum yana magana, in maganan nan ya shafe ka, abin da ya kamata ka yi ne ka answer maganan nan. In an buga, in an faɗi wani ba ce kama an yarda da wannan magana ba, amma in tambaya na cikin aka maka tambaya, kar ka fushi, ka answer tambayan nan kawai. In baka da answer ce baka da shi. Shine magana. Akwai cikin maganan da wa'annan ɓangaren da suka yi da suka disagree da wato Malam Warure, suka disagree da shi kan wasu abubuwa, sun yi bayani. Maganan da suka yi nan ra'ayinsu ne, amma wasu ɓangare da yawa, kun ce 99%, ni ban gan shi yadda su suke kallo ba. Suna kallo wani da ba, amma based on ni analysis da na yi cikin maganansu da kuma abin kaɗan da yake yana ya shigo wani mun gani, ban share wannan view da standing su nan. Amma ɓangare ɗaya, wani magana ɗaya suka yi, wannan maganan kuma ni kuma na ce ina da curiosity wurin nan, na yi so curious a gaya mini ko a explain muna, ya help a clear an kullum mutanen da su kuma wannan abin ya shige musu duhu. Shi ne wani magana suka ce wai Malam Ibrahim Warure ya tafi Kano kusan so 10, bai doki minti ko ɗaya ya je ya ziyarci Sheikh Abdul Jabbar daga kurkuku ba. Amma yana zuwa da almajiran Ashabul Kahf su yi discussion, su ce yana so su yi kaza, yana son su yi kaza, kawo tashi wuce. To she ni na ce ko ba su 10 ba ne, ina ce na ce ko da in su uku ne ko su biyu ma ne, kai iya zo Kano nan ko ɗaya ne, I forgot the figures. In ya zo Kano sai bai zo ya je ya gaishe da Sheikh Abdul Jabbar daga kurkuku ba, Amma yana zai zazzauna kamar da suka gaya da almajirai su yi tattaunawa, ya ce ya kawo shawara, yana son su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, ya tashi kuma ya wuce. Sai na ce ya kamata ya explain, ya help, domin wannan mutanen sun sa shakku sai an kulla mutane, kama abin na sound fishy. Ni kuma na ga kaman inda yana zuwa da many time, tambaya ne da yake wannan tambayan nan, ina curious neman ji what the reason behind this, da yake bai je wurin ba, menene the reason? And nothing wrong with it. Amma wasu kuma, wai me yasa ni kuma na ce kaman I explain wannan wurin nan? Kaji wasu mutane wani lokaci baka gane kwakwalwansu me ke ciki. Wannan ba zagi ba ne, tambaya ne da yake legit, legit. Wani abu ne da yake yana nan clean, ba laifi cikin wannan tambayan nan. Me shi na so ya gane yau, in suka doki wannan rashin zuwan shi ziyara wurin, suka yi kulle-kulle, suka ce ga dalilan abin da yasa, suka kwaba mishi, kagan shurun without explanation da shi zai promote wannan view nan. Amma ya explain, ya gwada dalilin shi, there you have it. Amma shi aka samu wasu mutane suka get so itchy, so itchy, wasu za su answer wannan tambayan nan. A ni a gani na abin da ya sa bai ta yi ba ne shine kaza kaza kaza. A wani ya aika muni audio, wallahi a rarfa da abin da ya sa bai ta yi ba ne shi ni a gani na shine kaza kaza kaza. Ka gan karambani nan ke nau, ba kai aka yi ma tambayan ba, ba ka san dalilin ba, amma kana itchy ka fara ba da defense, ka fara ba da reasons. Wannan kowa ya yayi, ni na yayi, amma ba shi bai answer wannan question na in ni na yi, domin ba ni ake yi ma tambayan ba. A wanda suka yi wannan tambayan nan, wallahi mutane nan suna kin shi ne, mutane suna kin shi ne sa suka yi wannan tambaya. In ba ka, me yasa kamata su mishi wannan tambaya? Kai, ni kuma na yi wannan tambaya bayan su wannan tambaya, na repeat wannan tambayan nan. Ni kuma ina ki wato Malam Warure kenan, ina ki Malam Warure kenan. Tambaya nake muku, kar ku manta shekaran jiya jiyan ga sun zo sun wallafa wani situation, suka ce Malam Warure, Ibrahim Warure, wai Ibrahim Warure ya ci kuɗi, ya yi kaza kaza kaza. A nan Cable FM muka zo muka karyata wannan abin nan da hujja, ba wani alaman cin kuɗin da ya yi. Wani abu ne da za su yi, abin bai yiwu ba, ga kuɗin na ya sa a neutral person ya ce a aika, ba batun ya ci kuɗin wani. Kuma kuɗin adadin da aka fadan 80,000 naira da muka yi lissafin nan, it was about 190 some dollars, 192 wani wuri haka nan. Na ce wannan kuɗin ga ya fi ƙarfi ci wannan kuɗin nan. Lokacin kun ce beautiful, na yi adalci, ka gani da hujja na yi maganan nau, da common sense na yi wannan maganan nan. Haka kuma nan ganga kuma da suka zo suka raise wannan maganan nan, ban yi rayu da su ba 99.99% cikin maganar su, amma wannan tambayan nan legit ne, nothing wrong with it. Shi yasa in ka ga wani yayi wannan tambaya, ka tashi ka ce wai wannan yana kin wani, yana yin kaza, irin wasu mutane masu ƙwaƙwalwa, kankanin ƙwaƙwalwa kenan, su suke irin wannan maganan nan. Ya za ka doki irin wannan tambaya ka ce wai yana, in ka zo ko wani ɓangaren maganan su, to wannan wurin nan kila ni ko na yi ra'ayi da kai da mutane da yawa su ra'ayi da kai, su ce wannan ɓangaren nan akwai hasada ko kiyayya, amma ba wannan tambayan gaba. Yasa ku get it, ku samu wannan abin nan cikin kwakwalwanku. Ku bar mai da komi siyasa, ku bar disagree with views, ko da yake yana in line, sai ka bari fadan da kake yi da wani ko wani bakin jini da ke tsakaninku, ka dismiss abin nan ka bashi. No, maybe wannan previous beef da suka samu nan ya impact yanda ya yi wannan tambayan nan, maybe. Amma wannan tambayan nan to millions of people zai make good sense in aka buga musu aka ce kamar ga tambayan nan, za su ce kamar nothing wrong with it. Duk mutum kuma da yake in ka buga mishi, neutral person da yake so independent, in ka buga mishi wannan abin da ka ce ya use wannan Neutrality shi ya yi magana. Wannan abin ga da zaka buga mishi, ka buga ga wani kaza, ga soyayyan da yake nuna ma wani kaza a nisa, amma ya zo inda mai shin yake, mai shin na kurkuku, ya zo su ɗaya, so biyu, so uku, kai ko ka tafi ka sa kan 10 da suka faɗi nan, ko su ɗaya bai ji ya ziyarce shi kurkukun ba. Abin da zai fito bakin wanda ya ji wannan magana, zai tambaye ka menene dalili, me yasa? Kaga mai hankali kenan. Amma wasu da yake hankalinsu kankani, su suna kamar no, kai dai kama baki ka kai shiru. In ka ce me yasa, wurin su na zagi ne. How dare you? A wannan ba ku nuna intelligence, wani zurfin ilimi cikin irin wannan approaching kunna ba ku nunawa sam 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 sam. Shin ce ma wasanni ma ne, ko wasanni da siyasan yana so ya blinding ku totally. Akwai wani ɓangaren da yake kuna ku reject wani abu da hujja kuma isaya kuma gaskiya kan daidai ne. Amma ba irin wannan tambayan ga za a yi, za ku tashi ku ce duk wanda ya wannan kai ni hakan ga na ta wannan tambayan da suka yi nan, ni ban san ma kaman ya zo Kano all this time bai ta ya kai ziyara ba. Ban taba sani ba, domin ban monitor abin da yake yi. Malam Wari na ban monitor, come on. Amma an ce wai aka abin ya faru. To tun da an ce wai haka na abin ya faru, for the first time reaction na kenan independently. Amma ka ku zamani kaman in dai su suka faɗi ko su suka yi wannan tambayan nan, sai ya kamata kari ni kuma in ce kaman ni kuma na son mu samu dalili. Ba ni ba ne fo, al'umma ne, al'umma ne. In dai na bi irin wani maganan da yake mutum ya maka wani magana, bakar magana jiya, shi yasa in yayi wani tambayan da yake yana da reason, yana reason da mutane koko yana da in line, ka reject. Rabiu, kun ji abin da ya yi, amma bai gwada kaman irin wannan magana in na disagree 99.999%, wannan 0.000 bayance kaman wurin nan, let's get an answer. Na fari haka nan bai take away anything. Kuma tambayan da muke yi, ba mu nan cikin wanda suke fada wani kujera, balle ka ce wasu da wani kujera ka yi tambayar nan. Think ka yi smart mana. Sakarin jiyan ga ba muka zo muna karyata wannan accusation da aka level against wannan bawan Allah ba. To ya kuma kuke wannan shakkenci, kuke cewa kaman me yasa ke wannan tambaya? Wannan tambaya ba wani kaya ba ne, very simple, amma yana da important, yana da important. Za mu kulle phone lines da in mutum kana sauraron mu yanzu na, in kana da wani magana ɗaya biyu, ka yi kira. Eh, yanzu yanzu da muna kan Kibla FM, saura muna wani minti 10. In kana da wani magana ɗaya ko wani tambaya ne ko wani guntun karin bayani, ka yi kira ka zo ka faɗi yanzu nan. Wato gaskiya faɗin shi na da daci fawo, amma ka faɗi shi ko ina ne, kai dai ka faɗi, ka faɗi. Wannan ƙananan ƙananan politics da kuke playing nan yana cause muku so much damage. Damage na da yawa, ku ba ku gani, ba ku realize. Another thing, an mutum ya yi abu, ku holding shi based on abin da ya yi na wannan lokacin nan da kuma what you can prove, abin da yake kana da evidence kan shi, hold me shi kan wannan abin nan. In ka deal da shi, ka ajiye shi on the side, maybe for a period of time, ka sami shi ido, kana duba ko da wani mugun niyya ne, domin ka sa shi on a watch, kana duban shi haka ne, no problem yi wannan abin nan. Amma in ya zamana kai mai shin kada shi ya faɗi wani abin da yake bai dace ba su ɗaya, amma kada shi kuna share wani ideas ta wani ɓangare, kuma kuna ku samu ra'ayi ɗaya, sai ka ce saboda wannan matsalan nan kwata-kwata baka son anything to do with them. Ba ka yi makanka favor ba fa, ba ka yi makanka favor ba. As long as kuna cikin, kuna da wani interest kuma ta wani ɓangaren nan, to yana da good Ku approach abin na in kun ya ku fix certain things. Ya play more, ya kawo more benefit than wato a escalate abin nan da wani fushin da yake ba fucewa. An yi fushi na shi kenan. Inda kuna da wani goal, wani abu gaban ku da yake kuna son ku achieve, then wannan dole ne kun expect ku samu irin wannan saɓani nan kuma ku iya ku fix shi, ku patch up. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh, networking dan wan bai da kyau fa. Eh, networking shi bai da kyau, very noisy. To, ga wani kira kuma daban nan, mu ɗauko shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh Fuad.
Na'am, wa ke kira?
Sunana Ibrahim Muhammad daga Lagos.
Ta Brother Ibrahim, welcome to Cable FM, duniya na sauraron ka.
To, masha Allah, ka san kaman bayanan da kai, ma kyawawan bayanan da kai masu daɗi kuma masu very reasonable and objective.
Na'am.
Wallahi na ji daɗin su, Allah saka ma da alheri.
Amin, amin, amin.
Sannan kuma kasan Black Africa muna da wani mentality na ba mu understanding ma me politics, goodness of politics. Sai dai the bad side of politics. Akan komai sai mun ɗauko politics mun sa a ciki. Komai addini sai ka sa politics, neman kuɗi ka sa politics, gidanka ma sai ka sa politics. Wani irin abu ne wannan tsakanin da Allah? Wani irin abu ne wannan? Eh, tsakanin da Allah, in mutum zai taimako, an ce kai kyauta da hannun dama, kar hannun hagu ma ya sani.
Gaskiya ne.
Kai kyauta da hannun dama, kar hannun hagu ya sani. To in ka kyauta da hannun dama, me amfanin wani kuma yanzu yana cewa ka kyauta da hannun? Ni abin, it doesn't make sense to me.
It makes sense. Sam.
In za ka yi taimako yanzu, misali yanzu Fuad Umar, zan ba da misali akan kanka. Dan Allah, ka taba zuwa Najeriya?
Ban taba ba.
Ka taba zuwa Kano?
Ban taba ba.
No. Ka taba ganin Sheikh Abdul Jabbar?
Ban taba ba.
To wannan aikin da kake yi.
Yau dan wa samu network problem. Na muna jin kanzu. Muna ji.
Ba wanda zai ce baka ce kaza ba sai ka ce kaza. A'a, abin da ka ga ma daidai daidai, abin da kaga zaka iya shi zaka yi.
Haka ne. Haka ne.
In har zaka taimaka daidai iya abin da kaga zaka iya shi zaka yi, abin da ba zaka iya zaka ce a'a, nan dai ba zan iya.
Haka ne.
Don haka wasu suna ɗauko wani abu su covering wani abu da shi ne.
Gaskiya ne.
Sai sa abin ni kaina yana ina getting confused at times. Sai sa sai in tafi offline for like some days. In ta studying in abubuwa, ka gane why, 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 why din sun yawa.
Gaskiya ne.
Why din sun yi yawa, why, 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 wallahi sun yi yawa.
Why, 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 why?
Why, why?
Why? Kai, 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 kai. Why ya yawa, tambayoyi sun yawa cikin shani.
Subhanallah. Wallahi ya yawa, ya yawa. To, godiya nake da Ubangiji da sa mu gyara.
Amin, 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 amin. Brother Ibrahim daga Lagos, mun gode maka. Allah ya saka maka da alheri. Kun gani, shi kuma yana da tambayoyi. Yana da tambayoyi. Akwai question mark, tambaya kuma wanda bai shige mishi duhu duka in yayi tambaya bai zama makiyi kaka doke shi haka na cikin tafiyan nan all of a sudden. In dai tambayan da yi na yana in line. Nothing wrong with it. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Sunana Umar Aljabbari daga Kano.
To, welcome to Kibla FM. Yi magana ko da yake ba jinka da kyau. Gaskiya.
To, yanzu ana jina sosai?
Eh, ya gyaru dai dan kaɗan. Oh no. Eh, dan wani sake kira, ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Shek Fuad, maka fata alkhairi.
Godiya nake, wa ke kira?
Na Muktar Babun daga Kano, Nigeria.
Ba Kano ta Malam Muktar, yi magana, duniya na sauraron ka.
Da shiri ban ji farkon sa ba to, amma ni bayan fatan alkhairi, tambaya ce da ni ga jama'ar Ashabul Kahfi gaba ɗaya. Hello.
Muna ji, yi tambaya, muna ji, suna jin ka.
To tambaya ta ita ce, da Allah dukkan 'yan Ashabul Kahfi na ɓangare biyu ko uku da ake ta wannan cece kuce, tambaya ta ita ce, da Allah menene yanzu ta kowane ɓangare me suka sa a gaba? Buƙatar su wannan rikicin ne ko kuwa buƙatar su malam ya fito?
Tambaya mai kyau, na yi irin wannan tambaya. Shine.
Yauwa, buƙatar su wannan rikicin shugabancin ne ko kuwa buƙatar su malam ya fito? Wannan ita ce tambaya ta, sai na ji amsa daga wani daga ciki. Ina maka fatan alkhairi, Sheikh Fuad, Allah ya kara ma ɗaukaka, ya kara ma kariya, Allah ya fito mana da Malam Abdul Jabbar lafiya.
To bari maka wani magana, ni baka amsa da yake ni ba ni matsayi na independent, ni ba ni cikin ƙungiya, ka sani, ka kafi ni sani.
Gaskiya gaskiya ne.
Matsayi na independent, abin da ke ciki, an ce wai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zagi manzo Allah, hujjoji ya tabbatar kaman ba yi haka nan ba. Yau in aka fidda wannan sha'anin nan, zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bar wa'anga mutanen nan za su yi fadan wato shugabanci, ba mu za ka kara jin muryar mu ko ɗaya cikin abin da suke ba, don bai dame mu ba. Ka fahimta ko?
Gaskiya.
Ni na baka nawa amsa kenan. Eh, position mu kenan. Mun gode maka ƙwarai.
Gaskiya gaskiya ne wannan, nagode, saura nasu amsa.
Na'am, to kun ji ko, dan wa daga Kano, wai aiki na kanku, yana jira yan san shi. Shine magana nau. Wani fadan siyasa, wanga ɓangarorin ga sun ce su suka fi wanga ɓangaren ga, wanga ɓangaren ga sun ce kaza, sun ce kaza. Sheikh Dr. Abdul Jabbar an ce ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Evidence kuma ya nuna kaman bai yi ba. Bai yi ba. Shi yasa kake ji magana independent minded people, ba ni kawai ba. Akwai dubayya cikin duniya wanda kuma suna da irin wannan position, abin da ya kawo su kenan, su taimaka a yi adalci, a clear wannan wild allegation da yake an level against wannan bawan Allah. In ka fi da wannan case in nan, duk wannan siyasa, dirty politics, kwaba ma juna kashi da lakan ga, independent minded people ba su nan, ba wannan abin nan. A ce kayan kamar wannan abin nan bai da use kenan, bai da amfani. In dai yana da amfani ne, zai amfanar da waɗanda suke neman shugabanci da waɗanda suke neman kuɗi ko yabo. Ka gani, in dai baka neman shugabanci, baka neman kuɗi, baka neman yabo, ta mayar da hankalinka kan case in nan, malamin nan da aka ce ya zage manzo Allah da bai yi ba, da yake kurkukun nan, mai da hankalinka wurin nan. Kowane mutum da ke so ya jawo ka ka sa isa ka wani ɓangare, ce mishi kaman ba bangaranci ya kawo ka ba, baka huta ba. Ka huta daga wurin, ka huta, baka da wani headache, baka gaba da kowa, baka fara da kowa. Abin da ke gabanka kuma kake so kake neman na adalci, wurin idanunka yake, baka huta ba, kai free. Amma in kai wani dan tsakaci, aka jawo hankalinka, aka kai ka wani wuri daban, ka zo kana waste energy ka da effort ka kan wani abin da yake ba shi ma ne end goal nan ba. The end result shine freedom and justice for Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Dr. Abdul Jabbar yana kurkuku fa, abin da suke yin ga yana wurin nan. Inda kamar wanga politics da suke yin nan, bayan sun kare, wanda zai win wanga fadan siyasan da suke yin cikin kungiyarsu, inda ya taimaka ne ana kare wannan fadan da sha ce gashi na sake shi domin ku kuka win, da shi a ce yana da amfani, da shi a ce yana da amfani. Amma da ni independent opinion na shine abin da bai da wani, ba wani benefit, bai da wani amfani, bai da wani positive da yake kawo musu, sai dai kullum dai an jefa wani abu. Yanzu an kai me yasa kuka saka ni wannan abin, ban son wani ya kara yi mini wannan tambayan nan. In kuna wannan siyasa da juna, sai ka gan An saka maganganun bangarori guda biyu na kan Qibla FM. Kaka kuskura ka tambaya me yasa aka sa maganan ɓangaren ga. Kaka in kai wannan abin nan, kai da kanka za mu kalle ka munafuki wanda yake kana son ka kawo muna wannan dirty politics da siyasa mai dauda wanda yake ba shi kamu ba, ba mu da interest. Shi sa wannan tambayar nan, no way. Kuma in wani ɓangare ya yi magana, ya explain wani abu, ko wani mutum ne, wani abu an fada wani abu game da shi, sai ya yi magana ya fada abin da yake ya sani. Bayan an gama, sai magana ya shafi ka. Dan wa karka ce wai za ka bi wani anyan cin mutunci, sannan ka zo ka ce wai to a baka dama ka explain. Baka need wannan duka. Abinda za ka yi ne kawai reach out to Qibla FM, ka ce, "Hey, wani ya fada magana kanka, abin da ya kawo na hujjan ba gaskiya ba ne, ina so in warware maganan na, in fada ɓangare na magana." Shi kenan, an gama, shi kenan. Amma wani anya ka bi nan ka fara da cin mutunci, ka yi kaza, daga baya ka zo za ka yi kaza, dukan nan bai work, bai aiki, bai aiki. Kamar da na fada, sai da yawa mutane cikin ƙungiyar nan da suke fada Ashabul Kahf, da suke fada wannan siyasa, internal politics na cikin gidan, za ka gan kaman in mai shi zai yi magana minti 30, cikin minti 30 nan zai 30 minutes, 29 minutes zai ta attack dan wanshi ne. 29 minutes, minti ɗayan da ya saura ƙarshen, shi ya yi magana, ya bada shawara mai kyau, shi ya yi addu'a, shi sallama. Kaga wannan ya bata miya. Za ka yi magana 30 minutes, minti 30, shi ka ɗauki 29 minutes kana bace-bace da zage-zage. Da ka kare, minti ɗayan da ya saura ta ƙarshen nan, shi ka yi magana mai kyau, ka ba da shawara mai kyau, ka yi addu'a. An ce maka munafinci kake yi, ko da yake ka faɗi magana minti ɗaya nan mai kyau na wurin nan, ya yi ma mutane wuya su accept na abin nan, don ka spend 29 minutes kana batanci, kana maganan bace-bace, ka zo minti ɗaya kuma wai ga yanda za a ya gyara. Keep shi brief. Ba shi kai wannan abin nan za a listen to you ba. Suna yawan irin wannan abin nan, suna yawan da mai shi ya buɗe magana, yana buɗe ne da attack ne. In ya kare attack nan kuma shi zo yi magana one minute of good good talk. Ban san waye ba su wannan strategy ba, amma wannan strategy nan bai bari ku samu fahimta. Domin wani ya zauna minti 30, ya ji minti wato 29 zagin shi kake yi, cin mutuncin shi kake yi. Tsakani da Allah, zai kare ku samun fahimtar juna? Ba haka bai faruwa haka nan, bai faruwa haka nan. Zai kare inda hushi da haushi, ya mar maka martani mai zafi, kuma in ka mishi addu'a ma ta ƙarshe ce kai munafuki ne, addu'ar munafunci kake yi, kamar yadda wani mutum ya yi, kun sani. Ya yi magana da wa maganganu nan duka na cin mutunci, na batanci, daga baya minti ɗayan da ya saurar ƙarshe na wa addu'a zai yi. Na ce a sam sam, ni aka ban karɓar wannan approach na. To suna da irin wannan problem, su bari ya so su je straight to the point. In kana da wani tambaya ne, ka yi ma shi. In kana neman ka explain something ne, bukace ka yi wannan explanation nan, ka ajiye maganan nan ba da wani zage-zage da cin mutunci ba. Shi ne maganan nan. In ba ka ba wannan addu'an munafunci munafunci ta ƙarshe na ba mu yi. A buɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya jama'a, kaza kaza kaza. A ni ne naku kaza kaza kaza. Shi fara cin mutunci, yayi magana batanci te ya tattaba kowa, ya zage kowa wanda yake ya yi tuna da sunan shi. In ya kare ƙarshe kuma ce wai Allah hada kullum mu, Allah ba mu haƙuri. Kai sai wanda ya addu'a munafunci wanda yake abin yana ban dariya ma. Ya yi shetancin ya kare, ya yi batanci, ya ci mutunci, ya kare wai Allah Allah ya hada hankulan mu, Allah ya ba mu haƙuri, a jagora jagora kuma Allah ya fito da shi. Ka yi magana 29 out of 30 minutes, Ba ka kira jagora ba, zai sauran maka 2 seconds. Wai jagora ko Allah ya fito da shi. A inda haka za ka ta doka minti 20 da wato tara cikin kowane minti 30 da kake magana. Jagoran baka samu mishi addu'an da ya kamata ma. Shani nan baka samu mishi lokaci sam. Inda 29 minutes kana wannan zage-zage da cin mutunci da batanci, minti ɗaya da ya saura na kan aikin jagora za ka yi. Jagora kaga ce jagoran nan ka ta tura shi wurin nan ne, kana ce ma kamar ka yi magana mai sau da surutu garuka baka fada sunan jagora ba. To ka gani, ka keeping shi brief, ka keeping shi direct. Ya so kana magana duka ka make sense kuma ya reason da mutanen da yake suna da independent. Ba kowa zai yi ra'ayi da kai ba, ma gaskiya da ya ka faɗi gaskiyan da shi ka feel free. Until our next presentation, suna na Fuad Umar. Mun zo mun faɗi gaskiya. Again, in ka disagree da wani ɓangare da ka ji, ta ka zo ka yi wannan magana dogo na minti 30 nawa, sannan daga baya kuma minti 1 ka ce za ka mini wani addu'a ko za ka mini fatan alheri. Ka yi wannan, ka zo Cable FM, ka zo ka faɗi maganan nan yadda ka fahimce shi da abin da ka sani. Amma ka bi wannan gonan nan, ka je kana hakan ga hakan ga wurin nan, mun baka ruwan zafi mai kyau. Eh, ruwan zafi wanda yake yayi tabasa sosai shi za mu baka. Kai, in abin kuma ka zo da ruwan zafi ne, mun gasa ka. Until the next presentation, tuna na Fuad Umar na ce muku salam.